Tuwai tuwai, juya min kayana. Masu tuwai tuwai, masu tuwai tuwai, zan more. Yuhu! Mai tuwai tuwai.
Ku zo in gaya muku gaskiyar magana akan wannan bidiyon da ake ta yadawa na cewa wai gajimare ne ya sauko a ƙasan wata gada da ke tsakanin Abuja ta Kaduna. Kwanan nan an ga ɓallan wani kumfa a hanya tsakanin Abuja ta Kaduna. Zaka je zai wuya in dai hankalinka ya zo ta gefen gadan, zaka ga kumfa a ta nan gefen. So mutane na ta yadawa, har da manyan 'yan jaridu, wai gajimaren da ke sama ne ya faɗo wajen kaza yayi kaza. Mutane da dama suna zuwa suna yin bidiyo a wajen. To gaskiyan abin ba haka ba ne. Abin da ya faru shine sati ɗaya da ya gabata akwai mota ɗauke da chemical da ake haɗa sabulu, ita ce ta faɗa a wannan wajen. Mota da take haɗa sabulu, motan da take ɗauke da chemical da ake mix ɗin shi a haɗa sabulu, mota ce ta faɗa a wannan wajen. Kuma baka ganin wannan kumfan haka kawai, sai an yi ruwan sama, ruwa ya daki wannan ƙasan, ya daki wajen da wannan chemical ɗin ya zuba, sai ga kumfa iya tashi. A yanzu haka idan babu ruwa, in ka je gun ba za ka ga kumfa ba, amma da zaran an yi ruwan sama, ruwa ya zo mai ƙarfi, za ka ga kumfa ya tashi. Wannan chemical ɗin da ya shiga ƙasa ne, in ƙasa ta dake shi yake zama kumfa, saboda dama chemical ne na haɗa sabulu. Da Allah da abin da za mu yaɗa, mu dinga yaɗa abin da yake gaskiya, kar mu dinga ɗauko jita jita kawai muna yaɗa. Wannan shine, ba gajimare ba ne ya faɗo, kuma wannan kumfan da kuke gani mota ce take ɗauke da chemical ɗin sabulu ta faɗa a wannan wajen. Shine abin da ya faru.
Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.